Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hafiz Uba, wanda aka fi sani da Official. A madadin kamfanin Hafiz TV da Hausa TV, muna ƙara jajantawa shugaba kuma sarki, wato Ali Nuhu Muhammad, bisa rasuwar mahaifinsa, wato Nuhu. Muna ƙara baiwa waɗanda wannan mutuwa ta shafa, musamman iyalan mamacin, haƙurin juriya da kuma Allah Ubangiji ya ba su haƙurin rashin nan. Sannan kuma duba da irin yadda social media ta cika da irin kalli yadda aka binne gawar mahaifin Ali Nuhu, kalli yadda ake kaza, kalli yadda ake kaza. Ku sani cewa wannan ƙarerraki ba inda za su kai muku sai illa ƙara wanke zunufan da matso marigayi ya aikata, ko kuma ku ta ƙara wa kanku wasu girman zunubai. Sabida haka ya kamata a ce ku kiyaye, in za ka yi jaje ka yi jaje, ba wai ka rinƙa gulma ba. Ba a sanin cewa mutum yana da muhimmanci sai wani abu ya faru da shi, kamar yadda manya-manyan mutane suka ziyarci zuwa suka mai gaisuwa. Idan za ka iya ka yi je, in ba za ka samu ba ka yi mai fatan alkhairi, ko kuma ka baiwa wanda mutuwar ta shafa ka ba su haƙuri, ko kuma ka ja bakinka kai shiru, ba ka ɗauko wasu tsofaffin maganganu ba, kalli kaza, kalli kaza, ko kuma irin abubuwan da ake ta faɗi a kan marigayin, ko kuma kai ta ɗebo tsofaffin tarihi, ainihi kaza waye kaza waye kaza. Gwanda ka rinƙa faɗa abin alkhairi ko kuma ka ja bakinka kai shiru. To da wannan nake cewa Allah ya ƙara baiwa wanda mutuwan nan ta shafa, Allah ya ƙara ba su juriya da haƙurin rashi. Sannan kuma Allah ya dawo da waɗanda suka je lafiya, ya kuma kai waɗanda za su je lafiya, ya kuma ƙara baiwa 'yan uwa musulmi da kuma dukkanin wanda suka mutu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, da kuma waɗanda suke ƙoƙarin neman lafiya, Allah ya ba su lafiya. To da wannan muka kawo ƙarshen wannan abu, da fatan za a ci gaba da biyo mu a shafinmu na Hausa TV da Hafiz TV.